الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato darasi ne da muka fara ran nan ba mu ida shi ba, darasi akan wato abin nan ne al'a'immatul huda, a'immatul a'lam. Yan uwa masu albarka, mun fara wannan darasi ran nan ba mu ida shi ba, bayani akan a'immatul huda, a'immatul a'lam, bayani akan jagorori, shugabanni, malamai na musulunci, malaman duniya. Kamar yadda muka yi bayani, musulunci ba jahilci ba ne, musulunci ya fi komi tsari, musulunci yana da iyakoki, musulunci yana da dokoki, musulunci yana da malamai, yana da malaman da suka san shi, kuma duniyan musulunci ta yarda su ne malaman da suka san addini. Kuma wato duniyar ilimi ta yarda cewa musulunci yana da malamai waɗanda duk abin da ba a sani ba ake komawa wajensu a sani. Kuma ba ka da izinin yin musulunci kai ka zo da taka fahimta wadda ba ka da imam. Musulunci tsari yake tun daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato har ranar da za a busa ƙaho. Da haka yana da tsari, yana da dokoki. Duk wani abu na duniya wanda ɗan adam ke amfani da shi, in dai ɗan adam ke yin shi, sai an samu shi dokoki kaɗai ke yiwa, saboda mutum ba dabba ba ne, ilimi gare shi. Da haka dole sai da tsari, sai da dokoki. To da haka musulunci yana da tsari, yana da dokoki na tsaron musuluncin kada a gurɓata shi, na tsaron musuluncin kada a lalata shi. Da haka kamar yadda za mu gani mun fara karantowa, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Suratul Nisa'i aya ta 83. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato mutane da daidai lokacin da wani abu ya zo musu na natsuwa ne da kwanciyar hankali ko kuma na tsoro ne, to mutane na da saurin gaugawa su watsa abin ko su yaɗa shi ko su yaɗa da nihin sun san yadda yake. To kar su yi sauri duk abin da ba su sani ba, kar su tai su tallata, kamar yadda 'yan tatsi ne suka tahi suka yaɗa cewa wai a cikin Alƙur'ani mai girma wai an haramta yin aiki da hadisin ma'aiki ko karanta shi, wato wai an ma hana ka yi imani da magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma an hana ka bin magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda so muka karanto a baya. Wato wala tattabi'u, kaga an hana ka bi, wato fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, kaga an hana ka imani. To duka wannan mun karanto shi a baya, ƙarya ne, jahilci ne. Da lokacin da Mai Tatsi ne ya samu wannan fahimtai, da bai yi kuskure ba ga wannan babin, da sai ya koma wajen malaman duniya. Wai kahin ni in yi wannan fahimtar ta cewa hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za a yi aiki da maganar shi ba, wai ba za a yi ma imani da ita ba, za a bi ta ba. Shin kahin ni musulmin duniya haka fahimtar su take? Manyan malaman duniya waɗanda na tabbata sun hini ilimi, su ba su gano wannan ba sai ni? To shine kuskuren da aka samu wajen na Marwa Mai Tatsi ne, shine kuskuren da aka samu wajen 'yan Boko Haram.
Wato da duk wani matara kama da ire-irensu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ce walau radduhu ila rasul, ba ce ila alqur'ani ba. Duk abin da musulmai ba su gane ba, da sun maida shi zuwa ga wanga manzon da alif wallam ila rasuli, da sun koma wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka bincika yaya wannan abin yake, ba mu gane ma'anan shi ba, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Wato da wala abin nan walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, shine mahallu shahid. Wato kuma da sun maida zuwa ga ulul amri, ai ulul ilmi minhum, zuwa ga ma'abuta ilimi, manyan malamai daga cikinsu, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da sun san wannan abin da suke son su sani, da ulul ilmi sun yi musu istinbatin, wato yanda ma'anan take. Me ake ce ma istinbati? Shine fitar da hukunci, ai ikhraju hukumi bi fahamin wa ijtihadin. Istinbat shi ma tilawan ne, domin kun sani su 'yan tatsi ne a wurinsu cikin musulunci ba mai yin ikon yin komi sai tilawa Alƙur'ani kaɗai. Domin in dai har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai da ta cewa a cikin musulunci sai dai yi tilawa, to ina ta ga kai ɗan tatsi ne kai ka ce kai kana da izinin kai zo mana da naka hadisi, ka haramta mana hadisin Annabi, kai kai mana naka hadisi. To kenan idan aka ce har shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tilawa ce kaɗai zo ma musulmi yayi ma musulmi, to kai ma tilawa kaɗai za ka yi mama kenan. Abinda Annabi Muhammad bai samu izini ba kai za ka samu. To kenan a wajen 'yan tatsi ne a cikin musulunci ba mai ikon yin komi sai tilawa. Haka in za a koya maka fasarar Alƙur'anin, sai da a koya maka ita ba tare da wani bayani ko guda ba, domin hawan da aka aiko ma Alƙur'anin a tatsinance ba da izinin yin bayani. To bale kai ɗan tatsi ne kai mana bayani, ƙarya tsiya kake. Da haka kenan a wannan fahimta irin tasu, to tunda ba a da ikon yin komi sai tilawa, sai Alƙur'ani ya ce duk abin da ba a gane ba da an koma wajen hadisan Annabi Muhammad da mun gano, da hadisan sun mana istinbatin ma'anan mun gane. Da mun koma zuwa ga malaman duniya, su ne ulul amri, da sun mana istinbatin ma'anar. To istinbati tilawa ne? Wato ƙarya tsiya kake kace istinbadi tilawa ne, baka isa ba. Da haka nan malamai istinbat ikhrajul hukumi bi fahmin wa jihadin, shine hitar da hukunci hukunci. Da kun koma wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ya fitar muku da hukuncin abun. Da kun koma wajen wato ulul amr, manyan malaman duniya, da sun ganar da ku kaza hukuncin shi kaza, kaza hukuncin shi kaza, aya kaza da ba ku gane ba. Istinbati da sun tattaro nassoshi masu alaka da abun sai su hitar da hukuncin abin da muke nema. Shine malamai suka ce wato abin nan fayusahhihuhu in kana sahihan wa yabtuluhu in kana batila. Abinda ka zo kai tambaya ga wanda ya kai matsayi maka istinbati, sai ka ce abu kaza ne ban gane ba, ni fahimta ta na aza kaza ne. Za su ce maka eh, haka nan ne, wannan fahimta taka daidai take. Ahlul istinbat daidai ne in ya zamanto abin fahimtar taka ta yi daidai, in kuma ba daidai ba ne, wa yubtiluhu in kana batila, sai ce wannan hukuncin, wannan abin da ka zo da shi ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne, saboda kaza da kaza da kaza. Sai su tattaro maka dalilai masu alaƙa da abin, sai su bayyana maka, sai ka gane. To wannan shine istinbat. To Alƙur'ani ya ce duk abin da ba a gane ba a tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, baya nan yanzu, akwai maganganun shi, su ne hadisai, sai mu bincika mu gano. Wato sannan kuma akwai ulul amri. Wa masu albarka, wato kun ji da duka 'Yan Tatsine da 'yan wato abin nan ne, 'yan Boko Haram, abin da ba su gane ba, da sun koma ga manya-manyan malamai na duniya, ulul amri, da ba su aza mutane bisan hallaka ba da bala'i da zidda jini, da ba su gurɓata mutane addini ba, suka sa mutane jidali tsawon shekaru masu tarin yawa. Da aka yi wa masu albarka, muna cikin bayani, wato Allah subhanahu wa ta'ala ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi ma'abuta ilimi in ba ku sani ba, duk abin da ba ku sani ba ku tahi ku tambayi masu ilimi. Idan muka tahi muka tambayi masu ilimi, su ma tilawa ce za su yi mana? Ko ko za su ba mu ansa tambayar da muka yi musu ne? Alƙur'ani ya ba harta malamai, ba Annabi Muhammad ba, da ɗan Tatsine ke cewa wai magana shi haramun ce, cewa magana Annabi Muhammad aiki da ita haramun ne, kafirci ne. To a magana Annabi ba, ko malamai kace ba aiki da magana su, ka kafirta. Domin Allah ya ce ana aiki da magana su, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Ku tambayi malamai, wato in dai ba ku sani ba, duk abin da ba ku sani ba ku tambayi waɗanda suka sani. Wato a'imma na addini, kamar su wato Ali bin Abi Talibin radiyallahu an, shi da ma yana cikin ulul amri na duniya. Ya fasarta wannan aye, dalilin ta ne muke da halaccin yin wato ilimomi daban-daban. Wato sun tambaye shi suka ce, Ali bin Abi Talibin, ka ce a cikin Alƙur'ani akwai komi. Wato, to muna so ka ba mu labari, wato idan muna so mu yi waina, tiya nawa za mu sanyawa? Kwano nawa za mu sanya? Sai Ali bin Abi Talibin ya ce, ku taho mu tahi. Sai da suka zo wajen mai yin waina, ya tambaye ta, waɗannan suna so su yi waina da za ta ciyar da mutum kaza, tiya nawa za su sa? Sai ta ce musu su sa kwano kaza da kaza kaza. Sai suka ce, ba cikin Alƙur'ani ka ce mana za ka mana bayani ba? Sai ce, ai cikin Alƙur'ani ne ai. Allah ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna." Mu tambayi masu ilimi in ba mu sani ba. To bisan babin waina, wannan ce ahlul zikiri, wagga mai waina ita ce ahlul zikiri. Kaji sahabbai don su nuna maka wato cikin musulunci ba gwaranci ba ne, ba dodanci ba ne. Kaga musulunci har masu waina ana tambaya. Ita ma ahlul zikiri ce. Kai ɗan Tatsine ka ce ba a aiki da maganar kowa, gashi ana aiki da maganar wato ƙwararra bisan waina da gurasa. To ta nan ne muka samu, baka lahiya ne zaka te ka tambayi likitoci, su ne ahlul zikiri. Noma ne zaka te ka koyi ilimin noma. Kiwo ne ka je ka nemi ilimin kiwo. Kasuwanci ne ka je ka nemi ilimi. Sana'o'i ne ka je ka nema. Duk abin da aikata shi ba haramun ba ne ba, wannan ayat ta ba mu halaccin mu je mu koya wajen mai wannan ilimin. Kai ɗan Tatsine, ba ka ce Annabi Muhammad ba aiki da maganar shi ba. A malamai ma ana aiki da maganar su. Duk abu na addini da ba a gane ba, za a tambaye su, su ne ahlul zikiri ɓangaren addini, a'imma. Wato su ne ahlul zikiri ɓangaren addini. Hakanan ɓangaren wasu sana'o'i, kamar yanzu gashi mai waina, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya nuna mana, wato ana, wato ayat ta tattaro dukkanin abin da ba mu sani ba na kowane irin fanni. Idan za mu bi ɗan Tatsine, wato duk wasu ilimomi na duniya sai mu daina. Tun da ilimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba za a aiki da shi wato sai ilimin wa? Da haka shi ya sanya suke haramta boko da sauran ire-irensu. To da haka yan uwana masu albarka, wannan jahilci ne baƙi ƙirin. Abu na gaba, yan uwa masu albarka, sai maganan wato su littafai. Kun san muna magana ne akan littafai da muke karantawa, ire-iren su tafsiri da fiqhu da abin nan ne ya da ulumu na lugha da na tarihi da sauran ire-irensu. ‘Yan Tatsine wato suna ganin Duk wanda ya karanta tafsirai ya yi haramun, duk wanda ya karanta fiƙihu ya yi haram. Ba da ikon yin aiki da komi sai Alƙur'ani, shi ma kowa ya fasarta da kanshi. To da haka suna ganin kamar mu da muke karanta tafsirai da hadisai da fiƙihu da sauran littafai, suna ganin mun zo da wani abu sabo wanda Allah bai sa a yi ba. Jahilai ba sani ba, Alƙur'ani ne ya ce mu karanta wannan littafan. Allah ya ba mu umarni cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ya ku musulmi, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a, ku bi manzon Allah, ku bi ulul amri. Allah mana umarni mu bi ulul amri. Suwaye ulul amri? Sai aya ta sake fasartawa a wannan aya, wato walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. In ka ce shugabanni ne ulul amri su kadai, shugabanni suna iya yin istinbatul ahkam? A'a. To daga nan za ka gane wato ulul amr karara a cikin Alƙur'ani malamai ne. To Allah ya ce abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, abi malamai. Nan sai ya ce malaman su tahi su muku istinbatin hukunci hukunci na ilimin da duk ba ku gane ba. To idan bin malamai ya zama dole, aya ce ta ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum, walau radduhu ila rasul wa ila ulul amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. To ina ta ga inda malamai ulul amr suka yi kai ɗaya, Allah ce mu bi su, malaman ku manya manya ku bi su, ku tahi wurin su su muku istinbatin hukunci hukunci. To sai muka bi su, muna cikin bin su sai muka iske wagga magana gaba ɗayansu sun yi kai ɗaya a kanta, sun ce wannan abun kaza ne. To a nan ba mu da ikon saɓawa. Waɗanda aka ce mu bi su sun yi kai ɗaya, ba su yi saɓani ba wurin cewa aikin hajji Makka ake yin shi. To ba mu duk wanda ya saɓa kafiri ne. Waɗanda aka ce mu bi sai suka fasarta Alƙur'ani mai girma, suka ce sallah ruku'i ake da sujada da raka'o'i. To duk wanda ya saba kafiri ne shi. Su suka yi kowa sanin Alƙur'ani, suka fasarta Alƙur'anin da hadisai, suka ce haka abin yake. Wanda ya ce shi bai raba haka ake yin sallah ba ya kafirta. Kun gane karatun? Da haka nan sai maganan to littafai da muke karantawa. Shin magana da ɗan adam zai yi da wadda muke da baki da wadda ake rubutacciya suna da bambanci? Magana wadda muke furtawa da wadda aka rubuta suna da bambanci ne ko kusa? Bambancin su kawai wadda kake furta da baki za a iya mancewa. Da haka malamai suka ce wato ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Duk abin da kawai har da cewa kaɗai aka yi, farra zai gudu ya ɓace, mutum ya manta. Amma wa ma kutiba, abin da aka rubuta, ƙarra zai tabbata. To da haka nan waɗannan manyan malamai na duniya ba ga banza ba ne ba suka rubuta littafai. Kai ɗan tatsi ne, kai ne baka sani ba. Tun harkun musulunci, tun shekara 36 kaɗai da hijira, aka fara samun wasu 'yan bid'a suna so su zo da wani abu baƙo a cikin musulunci wanda lokacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wannan abun. Bayan Annabin rahama ya bar duniya, wato dab da shekara 26 da barin shi duniya, aka fara samun wasu suna so su zo da wasu abubuwan da musulmai ba su sani ba. Tun nan take sahabbai suka ɗauki matakai. Umar bin Khattab radiyallahu an ya taɓa korar wani mutum ya bar ƙasar musulmai gaba ɗaya saboda ya fasarta aya da izgili, ya fasarta ta da ra'ayin kanshi. Haka nan bayan wannan da shekara 50 Kaɗai aka fara samun wasu 'yan bid'a suka zo da wasu abubuwa baƙi. Bayan wannan da shekara 120 aka sake samun wasu suna so su zo da wasu bid'o'i cikin musulunci. To da haka shi ya sanya tun da wuri-wuri manyan malaman duniya suka ɗauki mataki na tattara maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don su zama su ne sharha na musulunci, kada wani shi ɓata mamu addini. Abu na gaba, sannan kuma malamai suka ɗauki mataki wajen rubuta duk yanda sahabbai da annabi suka yi addini, saboda gudun ire-iren waɗannan 'yan ƙalaƙato ga su sun zo. Saboda masu zowa kar su zo sai ta zowa da wasu abubuwa ɗanda ba haka musulmin farko suka yi addini ba, shi yasa aka yi gaugawa duk aka rubuce. To su manyan malamai da suka zo sun ƙara yin dalla-dalla da abubuwan ne yanda aka san su, su ma ba da nisa ne suka zo ba. Yanzu kamar yadda za mu yi babi gaba, kamar ka ɗauki wato abin nan su Imamu Malik, duka shekara na 903 aka aihe shi, ya rubuta littafin Muwatta Malik duka saboda tsare addini. Shi ya zanna da ɗaliban sahabbai, ɗaliban sahabbai wurin su yi karatu. To da haka nan duka ga yanda aka yi musulunci, kaza kaza ake yin shi, kaza kaza. Kuma sannan Imam Malik Madina aka yi shi ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya duka aka rubuta, saboda gudun idan ba a rubuta ba aka ɗauki dogon lokaci ba a rubuta duk da aka yi musulunci ba, to za a samu wasu su zo da wasu abubuwa baƙi su ɓata addini. Shine dalilin duka manyan malamai suka yi rubuce-rubucen nan. Sannan hatta kai ba da nisa ba, kamar su Ibn Hazm, duka shekara 200 da yan kai ya yi littafi na ijima'i na Ibn Munzir da abin da Ibn Hazm suna cikin tun can harko-harkon musulunci, tun cikin karni na biyu zuwa na uku suka rubuta. To musulmi wani harko gaba ɗaya, manyan malamai da duk duniya gaba ɗaya sun yi kai ɗaya babu saɓani wurin cewa kaza haka ake yin shi. Duk abin da musulmai suka yi kai ɗaya babu saɓani, malaman duniya suka tabbatar da haka yake, ba wanda ya saba, kowa ya yarda haka ne babu saɓani, har suka yi littafai na wato tantance abubuwan da malaman duniya suka yi kai ɗaya wanda babu saɓani, ba ka da izinin saɓawa, saboda tsare addini. Wato idan aka bar addini cewa wai komi ma za a iya saɓani a cikin shi, addini zama kullum komi nashi mahallin niza'i ne. Komi cikin musulunci wai za ka iya saɓani, za ka iya diba ka ce ka yarda da shi ko baka yarda shi ba. Wato Alƙur'ani gaba ɗaya za ka iya sake mai fasara kamar yadda 'yan tatsine suke yi. Wato Alƙur'ani gaba ɗaya za ka iya, in muka ce 'yan tatsine, wato kishi-kishi ne, ya kamata mu yi masa adalci. Wato 'yan ɓangaren Usman ɗan Gungu da ɗaliban shi manya ire-iren su Abdulsalamu da sauran ire-iren su, su Barista da sauran ire-iren su, su ne suka yi tsanani yanzu wurin sake ma Alƙur'ani gaba ɗaya fasara. Da kawai su tsammanin su Alƙur'ani gaba ɗaya ma za ka iya diba shi ka sake mai fasara, ka ce yadda musulmai ke fasarta shi kai baka yadda ba. Yanda musulmai suka ce sallah ita ce a yi ruku'i da sujada, an kai ga su Abdulsalamu sun ce ba su yarda ba. San babu ma babu wani abu da ake ce masalla wanda ake ruku'i a yi sujada, ba su ma yarda ba da akwai cikin Alƙur'ani. To da haka musulunci ba wasa ba ne, inda haka ne da musulunci ya zama wasa. Kenan komi na addini za a iya rusa shi. Ai inda ba a yi wannan littafan ba da kuke ƙoƙarin ku ce haramun ne, da ba ku iske addinin ba. Waɗannan littafan da suka tantance komi, suka ce a cikin musulunci akwai abubuwan da aka yi ijima'i bisansu, manyan malaman duniya ba ka da izinin saba musu, in ji Alƙur'anin. Kuma duk inda suka yi kai ɗaya, wanda ya saba kafiri ne, dole bi ne za ka yi. Ko ka yi musulunci haka nan ko ka bar musulunci, dole musulunci haka ake yin shi. Inda ba a yi haka nan ba, ku ‘yan tatsi ne, da kahin zowa mu da wannan musuluncin babu shi. Kamar yadda ga yanan ku wato addinin ga hannunku babu shi.
Addini ga hannun 'yan tatsi ne babu shi, ya rushe. To inda babu waɗannan littafan da kuke renawa, da ko can musulunci iri-irinmu duk da ba su iske shi ba. Waɗannan littafan da kuke cewa haramun a karanta, su ne garkuwa ga addinin, su ne ke tsare da addinin. To sai mu zo ga zancen rubutawa. Ɗan tatsi ne na ganin kaman haramun ne a rubuta littafai, dole sai Alƙur'ani mai girma. To kai ɗan tatsi ne, shi kanshi Alƙur'anin rubuta shi aka yi da hannu, ba littafi ne rubutacce aka sabko shi ba daga sama. Shi Alƙur'anin ya faɗi haka. Da kaɗan-kaɗan ne Alƙur'ani ya sabka ga ma'aiki, kuma karanta mai ne ake yi ya haddace. Sannu ƙuri'uka falatansa. Kaga karanta mai ne aka ce za a yi, ba zai mance ba. To da haka nan sai sahabbai aka sa kuttab, wato manyan sahabbai masu rubuta Alƙur'ani. Annabin rahama yana karantawa suna rubutawa. Da haka sahabban nan da suka rubuta hadisai su suka rubuta abin nan ne ya Alƙur'ani. Da haka ɗan tatsi ne, in ba ka son abin da aka rubuta mu Alƙur'anin ma sai ka ba mu kayanmu, shi ma rubuta shi aka yi. Na'am, to haka nan su ma littafai Alƙur'ani ne cilata mai da yin aiki da maganganun manyan malamai. Da abin da mu gane ba mu taima tambaye su. To sabida a amfana da ilimin nan nasu ne sai aka rubuta. Sabida a tsare addini kar 'yan tatsi ne da sauran ire-irensu su ɓata shi ne aka rubuta. To sai mu tambayi ɗan tatsi ne. Shi rubutun cikin Alƙur'ani haramun ne? Akwai ayar Alƙur'ani da ta ce la takatubu, kar ku yi rubutu, kamar da kuka haramta karanta hadisi da aiki da hadisi, babu aya, ƙarya kuke, mun karanto. To shin shi ma rubutu a dunkulin rubutu haramun ne musulmi su yi rubutu? Alƙur'anin ma rubuta aka yi, inda haramun ne da ba su ba musamman Alƙur'anin ba. To banda Alƙur'ani, shi Alƙur'ani ya hana rubutu ne, haramun ne musulmi su rubuta wani abu, akwai aya? To ba batun ya zama haramun ba, sai ma inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi rubutu. A ƙarshen Suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala ce wa idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma fakatubuhu falyaktub bainakum katibun. Kaji ma cikin musulmi har katibun ke da kwai, wanda shi aikin shi rubutu, kuma Alƙur'ani ya mashi kashe, ya nuna abin da yake yi daidai ne. Wala ya aba katibun, kada mai rubutu ya ƙiya, haramun ne, an hana mai rubutu ya ƙi rubutawa. Falyaktub, mazai rubuta. Yanzu ɗan tatsi ne, kaji cikin Alƙur'ani yin rubutu halal ne? Na'am. To tun da yin rubutu halal ne, ita magana da rubutacciya da ta baki duka magana ce. To Alƙur'ananci yin rubutu kaji halal ne, har da umarni ma. Ku rubuta. To, ɗan tatsi ne a wurin shi magana rubutacciya ita ce hadisi, magana rubutacciya ga littafi shine haram, amma magana da yake furtawa da baki shi ɗan tatsi ne wai ya aza ba haramun ba ne, ya aza magana ba hadisi ba ce. Ai, duk magana hadisi ce, kamar yadda muka karanto a baya, dangogin hadisai. Hadda Alƙur'ani shi ma hadisi ne, magana annabi Muhammad ga ta hadisi ne, akwai cikin Alƙur'ani mai girma, akwai hadisan da ba a magana da ba a jingina ta ga kowa ba, ita ma hadisi ce, wato ta shafi koma waye gai. Da aka kai naka hadisi halal ne ɗan tatsi ne, sai na annabi ne haram. Maganarka da kake furtawa ga baki ita halal ce ɗan tatsi ne. Wato sai.